Ƙasar Amerika ta fito ta tabbatar wa duniya cewa a yanzu ta gama shirinta na ƙoƙarin yadda za ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a koda yaushe, musamman a base base ɗinta na nan yankin Middle East, wanda ta fito ta tabbatar wa duniya cewa ta gama cika shi da makamai, kuma ta gama cika shi da sojoji, kuma ta gama tsara shi yanda ko da an kai hari babu abin da zai same shi ba. Ma'ana ta kare dukkan wani sararin samaniya ta yi amfani da air defense da kuma dukkan wasu na'urori na kariyar sararin samaniya, musamman a wannan manya-manyan barikan nata da kuma sabbi wanda ta are su, wato na wucin gadi, da kuma nata na dindindin, wanda a yanzu haka ƙasar American ta cika ta tana da base, wato barrack barrack a nan yankin Middle East, a nan yankin Middle East kusan guda 28 kenan, wanda a farko guda tara ne, kuma ta zo ta ƙara kusan guda 18, guda 19, wanda in ka haɗa su suna matsayin guda 28, wato guda 28 kenan, wanda a yanzu haka ta fito ta tabbatar da cewa ta gama cika makamai da kuma sojoji, kuma ta gama kare, wato ta gama tsare kare wato sararin samaniyan dukkan wannan base base ɗin nata, wanda guda 18 ɗin nan gabaki ɗaya sabi ne. A lokacin da ta yi yunkurin cewa za ta kai wa Iran hari, daga wannan lokacin ta fara cika su da makamai. Kuma guda 19 ɗin nan fa dukkan a ƙasashen musulmai ne, irin su Turkiya, irin sauran su Kuwait da kuma sauran ƙasashe dai waɗanda ma ake ganin cewa suna goyon bayan Jamhuriyar Musulunci. Wato a yanzu dai ta gama shirin ta tsaf wajen yadda za ta yi ƙoƙarin kai mata hari, kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, wanda muna fitowa muna gaya muku cewa fa dole sai sun kai harin, dole ne harin nan sai sun kai shi, saboda rashin kai harin shi zai a dole ne ma sai sun kai, saboda ɗazu-ɗazun nan shugaban ministan harkokin tsaron ƙasar mamaya ya fito ya tabbatar da cewa su fa sun gaji da abin da ƙasar America take yi musu na ƙoƙarin cewa yau gobe za su kai hari, jibi za su kai hari. To su fa za su iya kai hari nan take in ya so. Idan suka kai harin, duk abin da ma zai faru ya faru. Wanda kun riga kun san da cewa tsaikon da Trump yake yi na ƙoƙarin yadda ba zai kai wa ƙasar Iran hari ba, tsaiko da kuma dakatawa da yayi, yana yi ne saboda bai san irin shirin da ita kanta ƙasar Iran ɗin ta yi ba. Kuma sannan ga kuma matsin lamba da yake samu musamman a ƙasar mamaya da kuma sauran Turawan da suke ganin cewa idan bai bi umarninsu ba za su iya tona masa asirirrika, wanda kun ga irin tonan asirin da ya same shi na ƙoƙarin yadda aka binciko yadda suke yake faɗe da kuma yake cin naman mutane, wanda akwai bidiyoyin shi already. Wato dai shi yanzu haka Trump yana cikin tsaka mai wuya ne, ko kuma ya kai harin nan, ko kuma a yi amfani da tsofin bidiyoyinsa wanda aka ajiye ana ganin cewa target ne wanda zai karya masa daraja ko kuma zai zubar masa kimar da har zai rasa kujeransa. Shi kuma wani ɓangare yana ganin cewa idan ya sake ya kai wannan harin fa, bai san irin shirin da ƙasar Iran din ta yi ba, zai iya zame masa matsala. Su kuma ƙasar mamaya sun riga sun tabbatar da cewa fa ba yanda za a yi su mallaki yankin Gabas Tsakiya ba in dai har akwai ƙasar Iran a yankin Middle East. Muddin har suna so su cimma burin su ne na mallakan Gabas Tsakiya gabaki ɗaya, dole ne sai an cire Iran a doron duniya, wato sai an rage mata ƙarfi, sai an rutsa mata tsarinta. To su kuma a yanzu sun tabbatar da cewa fa Trump yana wannan jan bayan ne saboda bai san irin shirin da ya ba. To kuma shirin dole dole sai sun sa shi. To yanzu dai gashi bayan tonan asirin da suka yi masa na ɗaya, sun ce akwai na biyu, kuma sun ce akwai na uku. To yanzu gashi nan suna ƙoƙarin cewa idan ma shi ba zai kai harin ba, duk da fa ana ƙoƙarin sulhu, duk da dai ita Jamhuriyar Musulunci ta riga ta san cewa dama sulhun a baki ne, kuma ta san da cewa irin shirin da suke yi duk na ƙoƙarin kai mata hari ne. To duk da wannan ƙoƙarin da ake yi ba, to a yanzu haka sun riga sun tabbatar da cewa duk wani yanda za su yi su tsara makamansu, su tsara sojojinsu, su yi amfani da ƙasashen da suke ganin cewa na musulmai ne, su yi da kai su dai zagaye Iran ɗin gabaki ɗaya, to sun gama cika su da makamai da sojoji wanda suna tunanin cewa za su bi ta ƙasa, kuma za su yi amfani da manya-manyan jirage, za su yi amfani da makamai, za su shiga ta ƙasa domin ruguza gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran kenan. To dai a yanzu a cikin 'yan kwanakin nan akwai abin da zai faru. Idan har American bata kai hari a cikin 'yan kwanakin nan ba, to ita ƙasar mamaya za ta kai hari, saboda idan ta riga ta kai harin, ta tabbatar da cewa dole ne ƙasar American, ko ta shirya ko bata shirya ba, za ta shiga. Kuma dole ne ƙasashen yankin Europe, wato kamar irin su Ingila, irin su Faransa, irin su Germany, dole sai sun taimaka mata, saboda su da su ɗin ɗaya ne. To dai a yanzu za a iya cewa komai ya riga ya zo gaba, komai ya riga zo gaba. Za mu iya komai ya riga zo gaba wajen ƙoƙarin cewa za a kai ba za a kai ba, ya zo ƙarshe ne, dole ne sai an yi. Za a iya kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a tsakanin 'yan kwanakin nan, saboda komai ya riga ya bayyana. Sai dai a ci gaba da addu'a. Duk da dai Jamhuriyar Musulunci daman ta san da wannan tsarin, kuma ta riga tana shirye, kuma ta ce za ta mai da martanin da ba a taɓa ganin irin shi a duniya ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kan.
Ita kanta kalmar siyasan Arabic word ne, kuma daga hadisi aka same ta.
Ita siyasa ba Bahaushiyar kalma bace, ita kanta a hadisi ta zo: kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Haka hadisi ta zo. Babu yadda za a yi a ƙasar mu ta gyaru idan na ƙwarai suna ga wai tsaftar su tafi ƙarfin su shiga cikin harkar jagorancin al'umma. Annabi fa yana addu'a da cewa, "Ya Allah, kar ka sa wani mutum ya shugabance mu wanda baya tsoron ka kuma baya tausayin mu." Kuma ce ku riƙa addu'a kada Allah ya jarrabe ku wanda bai tsoron Allah ya shugabance ku ko bai jin tausayin talakawa.
Allah ya sauka. Wato ana gwara kan talakan arewa a ƙasar nan. Wallahi tallahi. Yau ke da jayayya akan asalin kalmar siyasa daga Larabci ta zo? Sasa ya susu, kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Ai ba wanda yake da ja akan wannan. Tuntuni duk wanda ya karatu ya san kalmar siyasa daga Larabci ta zo, amma ba a nan take ba ai. Shin demokradiyya ce irin wannan siyasan? Ya tsakaninka da Allah, siyasatu shar'iyya da muke ji a cikin karatun Musulunci, me ya haɗa ta da demokradiyya? Kai fa ta umbrella ɗin demokradiyya ka shigo. Democracy, democracy, I mean democracy, eh? Me ya haɗa tsarin democracy da siyasa shar'iyya? Tun daga wajen ma neman mulkin, a tsarin siyasa ta shari'a baka fitowa ka nemi mulki. Addinin mu ya hana mutum ya fito ya nemi mulki. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Manzo Allah ya ce, "Wallahi la nuwalli hadha al-amra man sa'ala anhu." Duk wanda ya nemi wannan al'amari ba za mu bashi ba. Duk wanda ya neme shi ba za mu bashi ba. Yace domin ba zai adalci ba. Yace duk wanda ya nema, man sa'ala anhu fala tutu, fa innaha nadama wa hasara, wa man sa'ala anha fala tutu. Saboda haka ban san menene kake so ka auna a nan ba. Tun daga tashi wajen neman mulkin ma a Musulunci, bari za ka yi majalisar shura, ahlul hilli wal aqd, su ne za su zaɓi shugaba, su ne za su zaɓi shugaba. Kuma duk wanda ya ɗaga yatsa ya nuna yana so, ko kwaɗayi ka nuna kana so, ka nuna kana da interest, manzo Allah ya ce ba za a baka ba. Yace wa man harisa alaihi, duk wanda ya nemi kwaɗayi aka ga alamun yana so, alamu kawai, manzo Allah ya ce wallahi ba za mu bashi ba. Ka zo ka hada da demokradiyya, har yawon campaign ka fara, kana ɗaga hannu cikin mutane, ana ma yan jaridu na zuwa suna ma interview, kana nuna kwaɗayinka akan mulkin, kana nuna ya kai mutumin kirki ne, na haka dole zaka shiga. In an magana ku ce Annabi Yusuf ya nema shari'a kaɗai da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf wata shari'a ce can tashi, mu kuma shari'a Annabi Muhammad ya ce ka kai. Abu nawa ne ake yi a zamanin annabawan baya, amma Annabi Muhammad aka canza? Misali, in kai janaba ya taɓa rigar ka, da sai ka sa almakashi ka yanke, amma zamanin manzo Allah aka ce wankewa za ka yi. To sai ka ce yanzu mai aiki da shari'ar yankewa, saboda kai ka ji an cewa ana yankewa a zamanin wasu annabawa. Sannan shi Annabi Yusuf annabi ne, wahayi ake mashi. Duk annabawa ba sa magana da son zuciya. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duka annabawa haka suke, kuma kowa daga cikin su baya magana son zuciya, wahayi Allah yake mai. Kai waye Allah yake? Kai kana ana ma wahayi ne? Ana ma wahayi ne kai? To za ka haɗa wancan wannan kiyas ne ma alfarik, ma alfawarik ma, ba ma alfarik ba. Sannan in ka shigo cikin demokradiyyar nan, babu wani abu da yake tsari irin na Musulunci kaf. Shugaba za a yi layi a zaɓe shi, kowa da mahaukaci da kuturu da kowa. Sannan idan yayi ba daidai ba, zanga-zanga ake mai a tsarin demokradiyya, peaceful demonstration ake yi, peaceful protest. A Musulunci ba wani peaceful protest, ba demonstration, ba zaɓe, ba recall. Recall da ake yi ma 'yan majalisu, ba a recalling, ba a yin shekara huɗu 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 yadda muke yi a nan, ba a yi, ba a shekara huɗu huɗu. Mulki ne in ka hau sai ka mutu wani hau, ko kuma in an tsige ka da ƙarfin tsiya. To kwata kwata gaba ɗaya shari'ar Musulunci ba ita ake magana nan ba, ba da Alkur'ani zaka zo ko hadisi ba. Dan haka ka daina ma kawo maganan wai ai akwai ta a Musulunci ko a kalmar Larabci. No, democracy is totally different from abun nan shari'ar Musulunci. Shi yasa muka ce duk girman ilimin ka, in ka shigo siyasar demokradiyya kai jariri ne, sai wani ya koya maka karatu, kamar yadda Malam Ibrahim Bakas ya koya maka karatu ranar da ka je sabunta katinka, yayi ma cikakken karatu irin na demokradiyya. To irin wannan demokradiyya ka fara kenan, kuma dole ka buɗe kunnen ka ji dukkan maganganun da da baka shirya ji ba. Wannan shine gaskiyar magana. Maganan kuma mutanen kirki da kake cewa, waye mutanen kirki? Mutumin kirki fa ba malami ba ne. Mutumin kirki mai halin ƙwarai wanda ba a taba kama shi da ƙarya ba. Yau aka kama ka da ƙarya so ɗaya, wallahi hadisin ka ba a amsa lokacin amsar riwayan hadisai, ka sani. Duk mutumin da aka taba cewa yayi ƙarya so ɗaya, ba a karɓa hadisin shi. Ƙarya nawa kai? Ƙarya nawa kai? Ga clip ɗinka na ana ta fitowa da shi social media. 2008 ka ce kai baka taɓa siyasa ba, kuma baka shiga meeting ɗin siyasa, kai meeting ɗin sunna manzo Allah kawai kake shiga. A 2008 kai wannan magana, amma yanzu muna 2026, ka zo ka ce kai tun 2001, 2001, tun 2001 kake siyasa. Waccan maganar da kai a 2008 kuma me matsayinta? Kaga ƙarya kenan. Ka zo ka ce kai dan talaka ne, ba wani, baka gaji kuɗi ba, kai duk abin da ka samu da girman ka ka samu, kwanjinka ne, Allah ne ya baka, dan kan ma ya ɗauka ko wani ya ma alfarma. Daga baya kuma yanzu ka shiga siyasa, ka zo kana cewa wai ai babanka buhuhunan kuɗi yake tarawa a wani ɗaki wanda ko rufi babu, ta katanga ma ake jeho shi, a ba su nan su kwana ba rufi. Ka duba ka gani, ba wanda baban shi ke tara kuɗi a buhuhuna har ma ai abandoning ɗinsu a wani ɗakin da ba ma rufi.
Kuma ka ce talaka ne? Eh, kana so ka nuna ma kai ba gadon tsiya kai dan dan akwai magana da ta kawo haka haka ke nuna kai ba matsiyaci bane, kuma kai baka taso cikin tsiya ba. To yanzu magana biyu kai ire-iren wannan kan ma mu ɗauko magana su Dr. Abdul Idris Abdul Aziz da ya faɗi irin yadda ka cuce shi, kai mai munafunci, kai annamimanci, ka haɗa shi da mutane da yawa. Duk ya faɗa. Ba mu taɓa kama Dr. Idris Abdul Aziz da ƙarya ba, wallahi ba mu taɓa ba, ba mu taɓa ba. Don haka ba za mu iya yadda magana shi ba, wallahi ba za mu iya yadda magana shi ba mu kama taka kai da muka taɓa kamawa da ƙarya. Wannan shine gaskiyar magana. Tunda ka lallabo zaka mulki al'umma, to yanzu public issue ne ka shigo, public domain ka shigo, dole ne kuma public su yi ma magana, su maida ma amsa, domin wayar da kan al'umma da ceto tunaninsu. Yawwa, siyasa dole ne ka shigo siyasa a criticizing ɗinka according to section 39 na constitution. Kowa yana da dama ya fahimta, ya tunani, kuma ya faɗi ra'ayin shi based on abin da ya gani na zahiri. Don haka mu abin da muka gani, muka ji, muka yi calculation, muka bada amsa shine baka cancanta ba. Da wannan siffofin da kake faɗa ba su ciki, ba sa ciki wallahi. With due respect, ba sa ciki. Eh, wallahi ya kamata mu abin da muke so mutum ya gyara, ba wanda muke ki haka nan. Akwai wanda sun fika boko, in hasada ce su za a yi mawa, dan wasu daƙiƙai na nan sai su yi hasada ake. Akwai wanda sun fika ilimin addinin ma, amma ba mu yi masa hasada ba, muna sa karatuttukan su. In kuɗi ne ma, ko ƙanshin wasu ba za ka ji ba, ƙanshin ka ma ba za a ji ba. To ashe mu ba wai wani abu ya sa muke ma wannan maganganun ba. Kawai ka zo ka ce za ka shugabanci al'umma, sai mu duba mu ga kai ɗin wane ne kai. Muna duba track record da abubuwan da mutum ya yi da halayen shi da sauransu. Goyon bayan azzalumai da kake yi da waɗanda suka gabata, wanda kai ka san lokacin da kai kuka, kai alkunuti, kai tsinuwa, ba a yi rabin rabin zaluncin da ake yi yanzu ba, wallahi ba a yi ba. Da lokacin Buhari da ya rasu, ba irin kwama tala da barin yan ta'adda su ci karansu ba babbaka, da cewa a kashe masu safarar shinkafa kawai dan sun shigo da shinkafa, aka ce a kashe su, har makabarta aka yi a Daura ta masu shigo da shinkafa saboda zalunci, baka taɓa magana ba. Amma yan ta'adda Buhari ya ki bari a yake su. Gashi yanzu abin da ake na zaluncin, har mutane na mutuwa da yunwa. Farkon cire subsidy ɗin nan, nawa shinkafa ta kai? Baka taɓa fitowa kai magana ba. Yanzu ƙarshe ma ka zo ka jone da su. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, haka Allah ya ce, kada ku karkata ku jone da mutanen banza waɗanda mutane ba sa jin daɗin su, suna cutar da su. In kuka yi haka, sai wutar jahannama ta shafe ku tare da su. To ya kai ka jone da waɗannan mutanen kuma ka ce ni ma kyakkyawan zato? Ai ba za a yi ma kyakkyawan zato ba. Ka jone da azzalumai, saboda tsakanin da Allah zalunci ake yi, kowa ya sani a kasan nan. Za a zo a ɗora muku harajin da ko za ku iya ko ba za ku iya ba. Haraji subsidy da aka cire, shi kanshi shugaban kasan ya ce in an cire subsidy za a mutu, ya faɗa ma gwamnatocin baya, kuma ya zo ya cire din, kuma aka mutum, kuma ya ki dawowa da shi, kuma duk kana ji, kai ka ce an kulle masallacin naka. Saboda haka mu ba za mu iya ɗora ka akan mizani na wai mutanen da za su cancanci su shugabance mu ba, dan ba mu da aminci mu baka amanan mu. Wannan shine gaskiyar magana.